أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa fatan alheri tare da fatan mun wayi gari lafiya. Wannan ibada take a bakunan mu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ba dan halin mu ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya amsa, ya aminta da mu, ya sa muna cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata mai albarka. Bayan wannan, a wannan update da za mu yi yau, za mu yi shi ne a kan abubuwa guda biyu. Abu na farko, za mu yi sa a kan liquidity pool wanda yake a cikin Sidra. To kuma ba iya Sidra ba, karatun da za a ji a kan liquidity pool, a ko'ina ka ga liquidity pool abin da yake yi kenan. Ba shi da bambanci da na Sidra da na wani. Bayan wannan kuma za mu yi magana a kan wani project mai albarka wanda ni Usama Bala Akawal na shirya kuma na gabatar. Na gabatar da wannan project nawa mai suna AfriCipher Vault. AfriCipher Vault. AfriChiper Vault. AfriCipher Vault. Wannan project mai albarka mun ƙirƙire shi ne kacokan saboda ya kawo mafita a cikin harkar KYC. Kuma ba iya KYC a Sidra ba, duk wani KYC da za ka je ka yi wanda ake buƙatar ka sa hoto, ka sa fuskarka. To wannan project namu na AfriCipher Vault zai kawo wannan maganin matsalar da yardar Allah. Duk wani KYC a ko'ina za ka yi shi, to wannan project abin da ya zo shi ne ya baka damar yin wannan KYC ɗin cikin sauƙi. Ta hanyar idan shi ya yi ma KYC ya tantance ka, to zai adana maka bayananka a cikin wallet ɗinka yadda ka san kana adana Sidrarka a cikin wallet. Sadda ka ga dama ka ɗauka ka tura, sadda ka ga dama a turo maka. Za ka adana wannan KYC naka cikin cikakken tsaro da kulawa. Saboda haka a ko'ina buƙatar KYC ta kama ka, ba ka buƙatar sai na koma gida na ɗauko ID card ɗina yanzu na fito. A'a, a ko'ina kake da buƙatar KYC za ka yi abinka a nan take. Wannan project mai albarka yana da muhimmanci ba ko kaɗan ba. Muhimmanci ba ko kaɗan ba. Daga cikin muhimmancinsa shine zai sauwaƙa wa jama'a wurin yin KYC ɗin. Duk inda za ka je ka yi KYC, aka ce maka yau kuna da matsalar network a garinku, wannan kamfani na AfriCipher Vault zai wakilta mutum ya je hatta garinku, ƙauyenku, ya yi muku duk wani KYC da ake buƙata. Ku adana bayananku irin yadda ƙasashen da suka ci gaba suke adana bayanansu a saman yanar gizo. Ba wai dole sai kana gida za ka iya KYC ba. Sannan kamar yanzu da ake cikin hada-hadar KYC na Sidra, ya za ka ji idan aka ce wannan project mai albarka ya zo local government ɗinku, ya yi office domin yi wa al'umma KYC nan take? Nan take ka zo a yi ma KYC cikin abin da bai fi minti 2, 3 ba, ka zama verified nan take. Yaya za ka ji idan ka samu wannan damar? A ce an kawo shi garinku, ga ofis nan na AfriCipher Vault, za ka je kawai kai tsaye ka zauna a yi maka KYC nan take, ka zama verified, ka tashi ka yi tafiyarka. Yaya za ka ji da samun wannan dama? To haƙiƙa AfriCipher Vault ya zo ne domin ya yi maganin waɗannan ababe, ya kawo wannan ci gaba, mu samu a yi sauri aka kammala KYC ɗin al'umma. Sannan kamar yadda kuka sani, KYC yana taimakawa wajen rage zamba da cin amana. Zai kiyaye user daga zama an yi scamming ɗin shi. Zai kiyaye user ya zamanto an saci bayanansa, an je an buɗe wani abu da sauran ababe wa'anda suke na saɓa doka. Sannan wannan KYC da za mu yi zai zamanto KYC ne wanda zai gina gaskiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a tsakankanin al'umma. Saboda users ɗinmu suna da buƙatuwa zuwa ga samun nutsuwa ga cewa wannan KYC da za mu yi Mun yi shi bisa yadda ya kamata, kuma ko ina za mu iya zuwa mu gabatar da shi. Maganar kana son kai KYC ya gagara, an wuce wannan ɓangaren. In dai ka yi KYC da AfriCypher Vault, to KYC ɗin AfriCypher Vault zai zama KYC ne ingantacce wanda duk inda kake, yadda ka san za ka sa password da email ka shiga cikin Sidra wallet ɗinka, haka za ka sa password da email ɗinka ka shiga inda KYC ɗinka yake, ka tura shi kuma duk inda kake so ka tura shi, ko ka je ka yi amfani da shi a duk inda kake so. Saboda haka wannan project mai albarka project ne mai yawan gaske, yana da zurfi sosai, kuma project ne da al'ummanmu suna cikin buƙatarsa ba kaɗan ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya riƙo da hannunmu. Da wannan nake cewa, ya al'umma, duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da halin da zai investing a cikin wannan project mai albarka, muna neman alfarmar da ya daure ya je ya yi investing a cikin wannan project mai albarka domin mu gudu tare mu tsira tare. Gwamma a ce yau mu a Arewa, a Afirka, muna da ɓangaren mu da yake kula da KYC ɗinmu, da a ce a'a, sai dai wasu su zo daga wani waje su yi mana KYC. Ina ga an ce da arziki garin wasu gwamma garinku. Da a ce wasu ke zowa su yi mana KYC, gwamma a ce yamu yamu ne muke yi wa junanmu KYC. Saboda haka jama'a, ku je ku yi investing a cikin AfriCypher Vault. Da yaddar Allah Akawal ba zai baku kunya ba. Saboda abin da ya sani ne kuma abin da ya iya ne, kuma zai iya da yaddar Allah, babu shakku a cikin wannan insha Allahu. Kada ka yi sakaci har ya zamanto cewa ka kasa yin investing a cikin wannan project mai albarka. Idan Sidra 10 gare ka, je ka kai investing. Idan 100 ne, je ka kai investing. Idan Sidra 1000 ne, je ka kai investing. In 10,000 ne, je ka kai investing daidai gwargwadon abin da za ka iya investing. Osama Bala Akawal da yaddar Allah ba zai ba ku kunya ba. Dan bai fito domin ya ba kowa kunya ba. Ya fito ne domin a gudu tare a tsira tare da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayan wannan bayani, za mu shiga kai tsaye cikin bayani akan abin da muke cewa liquidity pool. Idan aka ce liquidity pool, maganar ba za ta bayyana ba har sai an gaya maka order book. Da order book da liquidity pool abubuwa ne guda biyu amma mabambanta. Da zabo da makwarwa, Bahaushe ya ce ‘yan uwan juna ne, sai dai kash sun sha hali, sun sha bamban a hali da muhalli. Order book yana aiki ne a cikin exchanges. Liquidity pool yana aiki ne a cikin DEX. Wa'ancan centralized exchanges, waɗannan kuma decentralized exchanges. Saboda haka duka aiki ɗaya suke. Bambancin wannan yana yi ne a wani wuri inda akwai shugabanci. Idan na ce shugabanci, shine wane wane ne, ana duba nasaba da fifiko da girma. Ita kuma DEX babu ruwanta da wannan maganar kashin dankalin. Saboda haka bata ɗauki ɗabi'a irin ta order book ba, sai ta ƙirƙiri nata, ta ce masa sunan shi liquidity pool. Idan aka ce maka liquidity pool, me ake nufi? Za ka ji masana sun ce liquidity pool is a collection of cryptocurrencies or token locked in a smart contract. Shi liquidity pool wato wasu jeren giyar token ne ko wasu cryptocurrency ne da aka tattara, locked, aka kulle su in a smart contract, a cikin wani smart contract. Wani zai ce, to kuma menene ma smart contract ɗin? To smart contract wasu ƙa'idoji ne da dokoki da ake sawa a cikin DEX da saurarrakin applications wa'anda suke under DEX, wa'anda duk wanda ya cika wa'annan ƙa'idojin to zai samu abin da yake buƙata. In ka tsallake ƙa'ida ɗaya kuma ba za ka samu ba, kuma ko da kai ne sarkin garinku. Ita DEX ba ta duba wani. Misali, sai a ce duk wanda zai tura kuɗi dole ya zamanto account ɗin shi is greater or equals to normal balance na account ɗin shi. Wannan an gaya ma kwamfuta, ta riƙe wannan, ya zama cikin ƙa'idojinta cewa duk wanda zai tura kuɗi dole abin da zai tura ya zama daidai ko ya wuce abin da yake a cikin account ɗin shi. Idan kika samu wani zai tura kuɗi amma kuma abin da yake a account ɗin shi bai kai adadin abin da zai tura ba, To ki rubuta mishi insufficient fund. Wannan ƙa'ida ce, shi kenan smart contract ta riƙe wannan. Idan ina da ₦1,000 a account ɗina, sai na zo zan tura ₦500. Abin da za ta yi shi ne za ta duba 500 ɗin nan, a cire ta cikin 1,000. Idan ta ga da saura, za ta yadda ka tura. Idan ta ce 500, sai ta misali sai ka ce to bari ka cire 1,200, ₦1,100, kuma kai ₦1,000 ce account ɗinka. Tana cewa ₦1,100 minus abin da yake cikin account ɗinka minus ₦1,100. Tana ganin minus ₦1 ko ₦100 wannan da ya ƙaru wanda babu shi account ɗinka. Tana ganin wannan minus ɗin, ta san to abin da za ka fidda ya fi ƙarfin abin da ke account ɗinka, sai ta ce maka insufficient balance. Kaga ba mutum ba ne ya duba, kwamfuta ce aka gaya mata cewa duk wanda zai fidda wani kuɗi a account ɗin shi, ki ɗauki wannan adadin kuɗin ki ce minus daga cikin kuɗin shi. Idan ya baki plus sign, kenan yana da sauran kuɗi, ki yadda a tura kuɗi. Idan ya baki minus a sauran account ɗin shi, kenan kuɗin shi bai kai kuɗin da yake so ya tura ba. To ki rubuta mishi wannan kalmar insufficient fund. Sannan sai a gaya ma kwamfuta ɗin kuma babu kuɗin da za a fidda daga cikin wannan account ɗin face sai an dangwala ɗan yatsa wanda aka sa maki gashi nan. Sadda ka zo buɗe application ɗinka za ka dangwala yatsa. Wannan an gaya ma wannan kwamfuta cewa kada ta buɗe sai idan ta ji wa'annan sawun yatsun ne. Kaga shi ma smart contract ne, ba mutum aka ajiye ya kula da wannan ba, kwamfuta ce aka gaya mata ta haddace, ta riƙe, ta yi amfani da shi. To ko ni ne talakan da na fi kowa talauci, idan zan amfani da ita ba ruwanta, wannan ƙa'idojin kawai zan ciki. Idan ni na fi Elon Musk kuɗi, to ba ruwanta, wa'annan ƙa'idojin zan cire. Su ne ake cewa smart contract. To shi liquidity pools wasu cryptocurrencies ne aka ɗebo masu ɗimbin yawa, aka tara, aka zo aka kulle su ƙarƙashin kular smart contract. Aka gaya mata dokoki da ƙa'idoji na rabon kuɗin. Shi kuma order book. An order book is an electronic list of buy and sell orders. Shi kuma wani littafi ne na yanar gizo-gizo wanda yake ɗauke da jeren giyar wa'anda suke so su siyar da wani currency da waɗanda suke so su siyi wannan cryptocurrency. Abin nufi shine kana so ka siyi Pi, kana so ka siyi bitcoins. Misali mu ɗauki bitcoins, misali mu ɗauki Pi. Kana so za ka siyi Pi a kan dala 314,519. Duk waɗanda suke son su siyi Pi ga farashinsu nan. Wani yana so ya saya a dala 3, wani yana so ya saya a dala 300,000, wani yana so ya saya a dala 20, wani yana so ya saya a dala 314. Duka ga list nan na farashin da jama'a ke son su siyi Pi. Order book ya rubuta. Daga ɗayan ɓangaren kuma ga farashin al'ummar da suke so su sai da Pi ɗinsu. Order book ya rubuta. Wannan yana so zai saida Pi ɗin shi akan dala 314,000. Wannan yana so ya siyar akan dala 314. Wannan yana so ya siyar akan dala 2. Wannan yana so ya siyar akan dala 5. Wannan yana so ya siyar akan dala 10. Kenan kun ga akwai list na wa'anda suke so su siyar, akwai list na wa'anda suke so su saida. Dukansu mutane ne. Saboda haka kwamfuta za ta duba wane ne yake so ya siyar da Pi ɗinsa akan dala 314. Gashi nan Usama Bala Akawal. Wane ne yake so ya siyi Pi akan farashin dala 314? Gashi nan Malam Suleiman. Sai a ce to Suleiman, da kai da Usama order ɗinku ta yi triggering. Kun zo kun zauna daidai. Saboda haka sai mu zo, sai kwamfuta ta haɗa mu, in siya wurin Suleiman, ya bani ya siyar min. Sai a duba wane ne yake so ya sai da Pi ɗinsa akan dala 3. Sai aka ce Usama Bala. Wane ne yake so ya siyi Pi akan dala 3? Sai aka ce Maryam. Sai aka ce to Maryam, taho, ga Usama Bala. Farashin da kuke nema ya haɗu daidai. Ku yi siyayyarku. Kenan idan ka lura a cikin order book na cikin exchanger, mutum ne da mutum suke haɗuwa su yi kasuwancin. Nawa kake so ka siyar? ₦100. Wa ke so ya siya ₦100? Gani, to taho ga wanda yake so ya siya ₦100, sai a haɗa ku. Fatabarakar Rahman. Allah ya sa an fahimta. Mutum ne da mutum. Wannan yana so zai siyar akan farashi kaza, wannan yana so zai siya akan farashi kaza. Sai a haɗa su, sai su yi cinikinsu. Amma a cikin DEX locked in a smart contract, Wa'annan smart contract ɗin na ƙa'idoji su ne kaɗai za ka zo ka yi amfani da su ka sa ka saya ko ka sa. Ina fatan an fahimta. So order book a exchanger mutum ne da mutum na zahiri. Wannan mutum ɗin yana so ya siyar a farashi kaza, wannan mutum ɗin yana so ya siya a farashi kaza. Da farashin ku ya zo daidai, to sai a haɗa ku. Sai a haɗa ku, sai ku yi kasuwancin ku. Shi kuma a cikin liquidity pool, a'a, kwamfuta ce aka kawo aka gaya mata ga yadda ake so ta tafiyar da liquidity pool ɗin, ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Ina fatan an fahimta. So wannan shine bambanci tsakanin order book a tsakanin liquidity pool da order book. Saboda haka yaya suke aiki? Misali, shi order book akwai abin da suke cewa bids, BIDS, bids shine price ɗin da masu saye suke so su siyi wannan cryptocurrency ɗin a wannan farashin. Sai kuma suna da farashin da suke ce ma asks, shine farashin da wa'anda suke so su siyar suke so su siyar a wannan farashin. So idan aka samu buyer da farashin shi na bid yayi daidai da ask, farashin seller, to daga nan trading zai happen. Saboda haka ita ainihin wato a order book za ta haɗa mutane ne da mutane kamar yadda muka faɗa. Saboda haka ita kuma liquidity pool ka ɗauka kamar wata babbar tukunya ce. Eh, ka ɗauka kamar wata babbar tukunya ce wadda aka cika ta danƙare da cryptocurrency waɗanda aka kulle su a cikin smart contract. Wannan tukunya za ta ba wa jama'a dama na su shigo su siyi wani cryptocurrency a cikin tukunyar. Ina fata an fahimta. Su shigo su siyi wani cryptocurrency a cikin wannan tukunya ɗin. To yaya abin yake tafiya shine, muna da abin da wa'anda muke ce ma liquidity providers, wa'anda suke kawo liquidity ɗinsu. In muka ce liquidity ana muna nufin cryptocurrencies ɗin. Mutanen da ake cewa liquidity providers, LP kenan, za su yi providing cryptocurrency a cikin wannan tukunyar cryptocurrency. Saboda haka kafin a ce mutum da mutum ne za su haɗa, a'a, mun gaya muku cewa wato ainihin smart contract ce. Ka maimakon a ce kamar a cikin order book a exchanger da ake haɗa mai siye da mai siyarwa kai tsaye. Ita wannan pool ɗin za ta yi amfani da wasu mathematical formulas ne, wasu formuloli ne da aka gaya mata na lissafi. Ta dinga determining, tana gane farashin cryptocurrencies ɗin da suke a cikin wannan tukunya. So idan wani ya zo zai yi trading, zai siyi wani token ko zai saida wani token, ita wannan kwamfuta ita za ta lissafa token ɗin ta bashi, ta kuma dawo ta yi girgiza, ta yi adjusting ɗin sauran token ɗin da ke cikinta gaba ɗaya. Saboda haka idan ka zo trading, kana trading ne against liquidity pool. Kai da liquidity pool ɗin kuke trading. Wannan tukunya ta cryptocurrency da ita kake trading. Shi kuma wancan fa mutum da mutum ne suke trading ɗin. Fatabarakar Rahman. Ƙila za ka iya cewa to baka gane yaya za a yi ba. To tuna ka ji, ai muna yin swapping, ko ba haka ba? Wani zai ce to ai shi bai gane yaya to magana yaya trading ɗin liquidity ɗin ake yin shi ba. To za ka gane kai menene yanzu. LP ne kai, ma'ana liquidity provider, ko kuwa trader ne? Misali, ka ɗauka cewa sai ka je ka siyi yawwa, daga cikin ƙa'idojin liquidity pool shine za ka sa cryptocurrency guda biyu ne. Dole za ka sa cryptocurrency guda biyu ne. Ma'ana ba za ka je ka sa Sidra kaɗai ba, sai dai ka haɗa Sidra da GLN, ko ka haɗa GLN da Prit, ko Prit da Falcon Bay, ko Falcon Bay da Sidra School, ko Aram Travels yake kome. Sai dai dole za ka yi pairing na cryptocurrency guda biyu. Su za ka je ka sa a cikin liquidity pool ɗinka. To ka zama liquidity provider. Ka je cikin wannan tukunyar ka kawo cryptocurrency ɗinka a matsayin liquidity, to ka zama LP, liquidity provider. Sai ni kuma sai na je na ce zan yi swapping ɗin GLN ɗina da Sidra. To yanzu wannan Sidiran da zan yi swapping na cikin liquidity pool ne, ƙila na wani wanda ya yi depositing ɗin Sidra da GLN. Ni kuma na zo na ce zan yi swapping ɗin Freelancium da Sidra. To za a ɗauko min ne wannan swapping ɗin da zan a bani Sidra ko? To za a ɗauko min ne Sidiran daga cikin wannan liquidity pool ɗin. Sai kuma a anshi wannan Freelancium ɗin naka da kai swapping ɗin Sidra a mayar a cikin wannan liquidity pool ɗin. Ina fatan an fahimci yadda lissafin yake. To kenan ni da ne wannan swapping ɗin me na yi? Na yi trading ne. Na yi trading ne.
Kai kuma da ka je kai depositing a cikin liquidity pool, me kai? Liquidity providing kai. Kai ka zama liquidity provider. Ni kuma da na zo na yi swapping, kenan ni na yi menene? Na yi trading ne. Ka ɗauka cewa akwai shago wanda nake sai da alawoyi. Ɗauki misali kayan marmari, lokacin azumi ne. A cikin shagona akwai lemu, akwai abarba, akwai apple, akwai tangerine, akwai shamur, akwai avocado, akwai gwaiba, akwai abarba, akwai ayaba, akwai kankana, akwai kiwi fruit, akwai berries. Duka waɗannan fruits ɗin ina da su a cikin shagona. Wannan shagon da wa'annan kayan suke ya zama liquidity pool na wa'annan kayan, wato ainihin marmari. Sanda kai kuma ka zo, sai ka zo da dabino, sai ka ce kana so za ka ba da dabino a baka apple. Sai aka auna dabinon ka na ₦1,000 ne, sai aka anshe shi, sai aka auna maka apple na 1,000, sai aka baka. Yanzu kai mai kai? Trading kai, ka yi kasuwanci ne. Wannan dabino ya shiga shi kuma cikin liquidity pool. Kaga daga cikin liquidity pool aka fiddo apple aka baka, kai kuma ka bada dabino, kaga trading kai. Shi kuma wani zai zo sai ya kawo gwaba, sai ya ce so yake a bashi shammur. Sai a auna gwabar shi ta ₦500 ce, sai a auna shammur na 500, sai a bashi shammur ɗin 500, sai a anshi gwabar shi ta 500, sai a mayar cikin liquidity pool. To shi ne kai lokacin da ka je kai depositing ɗin Sidran ka da GLN a cikin liquidity pool. Ni kuma sai na zo na ce zan yi swapping ɗin Freelancium da Sidra. To za a shiga cikin liquidity pool a ɗauko min Sidra a bani, a anshi Freelancium ɗina a mayar cikin liquidity pool. Saboda haka kai da kai depositing ka zama liquidity provider. Ni kuma da na zo na yi swapping ɗin wani token da wani token, na zama na yi trading. To a ina liquidity provider yake samun kuɗi, yake samun riba idan ya yi depositing? Shine wajen transaction fee. Ɗan transaction fees ɗin nan da ake cira na wannan swapping ɗin su ake tarawa. Ita wannan kwamfuta da take kula da wannan liquidity sai ta ƙara dawowa da shi cikin liquidity pool ɗin, sai ta raba ma kowa. Abin da kowa ya samu sai ya samu. Misali, idan ba ku gane ba, ka ɗauka cewa mu 50 ne muka haɗu muka kawo wa'annan fruit ɗin da na lissafa da farko. Ɗauki mu 50 ne, kowanne ɗaya daga cikinmu akwai kalar abin da ya kawo a ciki. Sai muka ba mutum guda bisa amana cewa ya je ya ci gaba da mana kasuwanci ya tsare. Mu dai gashi mun kawo, mun sa hannayen jarinmu. Saboda haka wani na zowa ya siya, ribar da aka samu sai a raba mana mu 50 ɗin nan, ko 0.00001 ne kowa zai samu, haka za a raba ma kowa. Wani ma ya zo ya ƙara, aka ƙara samun wannan transaction fee 0.00001, shi kowa zai samu cikin mu 50 ɗin nan, sai a raba a ba kowa. Wani ma ya zo ya ƙara swapping, aka ƙara samun 0.00001 ga kowa, sai a ƙara raba ma kowa. Shi yasa za ka ga daga can inda za ka gani an sa ma claim rewards, ma'ana an samu reward, an fara samun riba. Ka shigo yanzu ko i, to an fara lissafi da token ɗinka da kasa. Saboda haka sai a miƙa maka, da ka je ka danna za ka ga ka yi claiming, da ka danna za ka yi claiming, da ka danna za ka yi claiming. So wannan mutanen da suke yin swapping da sauran hada-hada a cikin liquidity pool ɗin, su ne suke ake cire transaction fee ɗinsu ana baka. Sannan kuma tunda an ce kasuwanci ne, mun sani abin da duk ya fi yawa a cikin wannan liquidity pool ɗin darajar sana iya karyewa. Haka abin da ya yi ƙaranci a cikin liquidity ɗin darajar sana iya hawa. Saboda haka a cikin loss da ake da shi a cikin liquidity pool shine wani abu da ake cewa impermanent loss. Shine risk da ake fuskanta a cikin liquidity pool. Impermanent loss. An ce masa impermanent ne saboda asara ce da ta zo maka wadda take ba tabbatacciya ba. A lokacin da wani cryptocurrency a cikin wa'annan token ɗin kuke amfani da su, darajarsa ta karye, kuma kai kana da shi. Idan ka fidda wannan token ɗin naka a daidai lokacin ka cire liquidity pool ɗinka, za ka tadda darajar shi ta karye. Haka idan darajarsa ta hau, idan ka cire a daidai lokacin da darajar shi ta hau, za ka ga ka ci riba kuma. To ana ce mata impermanent loss ne, saboda idan ka ga darajar shi ta karye, ka bar shi zuwa anjima zuwa gobe kuma darajar na iya hawa, ka cire ba tare da faɗuwa ba. Ina fatan an fahimta. Saboda haka za ka ga Ka sa GLN guda 10, GLN ɗinka ya zama 15, yanzu kuma ya hito GLN ɗin ka tadda in ka lissafa sai ka ga bai kai darajar ma GLN ɗinka 10 ba na jiya, saboda impermanent loss. Saboda impermanent loss shi ya kawo wannan. Saboda haka wannan shine liquidity pool. So ya rage namu mu gane cewa ni liquidity provider nake so in zama. Zan je in ɗauki Arams da Falcon Bay, in je in yi depositing a cikin liquidity pool. Abin da duk ya samu na riba a bani, a dinga bani abuna ina kwashewa. A lokacin da kai ka ce liquidity provider ne, ka je ka kai cryptocurrency ɗinka a cikin liquidity pool domin ka dinga samun wannan transaction fee na al'umma da za a dinga raba muku. Shi kuma wani yana can swapping yake so ya yi. In yi swapping kuma, da an ɗauki coins ɗinka aka yi trading, za a raba ma duk masu wannan coins ɗin wannan kuɗin transaction fees ɗin. Saboda haka sai ka wayi gari ka ga dukiyarka na ta tashi, tana ta haɓaka, tana ta haɓaka. To amma kuma fa akwai impermanent loss. Wannan shine the most well known risk a cikin wato ainihin liquidity pool. Akwai risks masu yawa a cikin liquidity pool, irin kamar smart contract vulnerabilities. Za a iya samun matsaltsalu na smart contract kamar irin su rug pulls, volatility risks, platform risks. Wa'annan duka suna under smart contract vulnerabilities. Sannan za a iya samun matsaltsali kamar irin su LP representer. Za a iya samun matsaltsalu kamar holding means, amma dai su duk masu sauƙi ne, ba ma a samun su irin akai-akai. Kana iya wata ma, shekara ma baka samu irin wa'annan matsaltsalin ba. Kana iya shekara 5 ma baka same su ba. Amma impermanent loss shi kam a kullum ma ana iya samun wata awa 1 ko awa 2 ko minti 30 da aka samu impermanent loss. Ƙila baka shiga ba lokacin ba, amma duk wanda ya cire a daidai wannan awar da aka samu impermanent loss zai ga ya cire asara ne. Ina fata an fahimta. So idan ka je ka yi staking a cikin liquidity pool, ko shakka babu za ka samu riba, kuma za ka iya samun asara. Kuma insha Allahu yanzu na san ka samu full view na abin da liquidity pool ɗin yake nufi. Ka zo ka kawo dukiyarka domin mai kasuwanci, ka kawo a cikin liquidity pool. Abin da muka samu mun raba, ko ba haka ba? Ƙila kasuwanci kake yi na shigo da dabino daga Nijar, da kai da abokanka su huɗu, da kai na biyar, sai duk suka ba da kuɗi suka ce ka je ka yo, idan ka dawo ku raba riba. Liquidity pool kenan. Shi bai da isassun kuɗin da zai je ya yi aikin. Amma tun da ku kuna da kuɗi ba ku da lokaci, to ku kawo kuɗin ku mu haɗa, mu je mu siyo dabino, ribar da muka samu in mun dawo Katsina mu raba kuɗin, kowa ya ɗauki ribarsa. Akasin haka idan muka tafi kuma kwastam suka riƙe mu, sai da muka biya kuɗin gyaran hanya da sauran abubuwa har aka cinye riba aka taɓa uwar kaɗan. In aka dawo kuma me za a raba? Asara. Allah ya tsare mana. So wannan shine liquidity pool. Kuma yanzu insha Allahu na san kowa ya fahimci menene liquidity pool kuma ya ɗauki position. Trading zai yi koko liquidity provider zai zama. To dama dai mafi yawa muna cewa ku zama liquidity providers. Ku zama liquidity providers. Shi swapping ba muna cewa ku je ku sa ku yi swapping ɗin Sidra 100 da GLN ba. No, we are not saying so. Amma ka je ka samu aƙalla coins na GLN guda 10 ko 5 ko 20 daidai gwargwado ka riƙe. Ka je ka samu coins na Falcon Bay guda 5, guda 10, guda 20 ka riƙe. We are not saying ka je ka danƙare shi. Ina fatan al'umma sun fahimta. Saboda haka wannan shine liquidity pool insha Allahu. A update ɗinmu na gaba za ku ji bayani kai tsaye daga ababen da suke a cikin liquidity pool ɗin a cikin Sidra. Ukuti, ku ɗaura tega. Za ku ji ababen da suke kai tsaye a cikin Sidra, saboda liquidity pool ɗin Sidra akwai wasu abubuwa, features da za ka gani wanda akwai buƙatar ka san su, irin su slippage ɗin nan, irin su range da irin su market, irin su market volume da sauransu. To in Allah ya yarda a bayani na gaba za mu ɗauko wa'annan ɗaya bayan ɗaya su ma mu yi bayani a kansu. Amma dai wannan shine liquidity pool. Sannan dole ba za ka sa cryptocurrency guda ɗaya ba, za ka sa guda biyu ne, pairing ake. Saboda haka kowa wanda yake so ya sa domin ya samu wani abu zai iya sawa. Amma mu tuna fa kuma akwai risks. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Sannan muna mai ƙara kira ga al'ummar musulmai. A je a yi ma Akawal kara. A je a yi wa Akawal kara.
A yi investing, a yi early contribution a wannan project nashi mai albarka na AfriCypher Vault. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.